A ƙarshe, lura da yanayi, ko in cewa da kasancewa da muke ciki yanzu na cewa maƙiyanmu, maƙiyan addininmu suna ta shirye-shirye a kanmu. To ‘yan uwana musulmi, ya zama wajibi a kanmu mu yawaita karanta wuridodi da zikirori wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tunkuɗe bala'o'i. Domin duk mai hankali a halin da muke ciki yanzu yana gane akwai wata alama da take tunkaro mu, amma muna gama ta da Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Amma duk mai hankali yana gane akwai alama, kuma alamai daga maƙiyanmu ne baki ɗaya. Saboda haka babu zancen waɗan cikin gida, ya wuce, an ƙare shi. Waɗannan maƙiyanmu ne mu duka 'yan gidan. Masu waɗanda mu waɗannan mahaɗatan ko waɗannan abokan waɗanda mu maƙiyanmu ne na mu duka. Saboda haka mu aje waɗan cikin gida har mu ƙare na washi. Shi ne mai haɗari. Namu na cikin gida ne, wata rana ana iya sulhuntawa, amma wannan bai da alaƙa da kowa. Ba addinin mu guda ba, ba ƙasar mu guda ba, ba yanayin mu guda ba, ba tunanin mu guda ba. A'a, su kawai abin da ya kawo su daban, kuma ba ruwansu da kai, ba ruwansu da ni, ba ruwansu da ku, ba ruwansu da kowa. In dai kai na nan ne, to da kai yake faɗa, da kai yake faɗa. Saboda haka kasantuwar faɗowa wa'innan alamun da muke gani, to ya zama wajibi a gare mu mu matsa da irin wa'innan zikirorin, irin wa'innan wuriddan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ire-iren su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil tana tunkuɗe dukkan nau'in bala'i, ko ma wani iri ne. Kafirai sun ta sama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su musu zubar kago ta adadin da ba zai yiwu ba a ce musulmi sun tinkare su. Adadin adadi ta hanyar makami, adadinsu ta wajen yawa, ƙarfin da suke da shi, amma kuma makamin da suka riƙe shine sai suka kama hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan makamin shi ya tarwatsa abokan gabai, ba su iya su zo ga ainihin bayan Allah ba, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kuma ita ce wadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya faɗa lokacin da aka jefa shi wuta, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ma wuta tsawa, ana ganin Ibrahim zai ƙone, ya an ƙare da shi, sai Allah ya ce ma wuta ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wuta, ki zama sanyi sanyi amintacce ga Ibrahim. An ce Annabi Ibrahim ya ce bai taɓa zama wuri mai daɗi ma kamar cikin wannan wutar ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kowanne daga cikin mu ta zama cikin halshi, ta zama bakin shi. Kowa daga cikin mu, maza da mata, yara da manya, ta zama cikin bakin shi. Za ku ga ikon Allah. Duk yanda maki ya kai da ƙiyayya, wallahi sai dai ya kunyata da izinin Allah. Mu matsa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan mu matsa da la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana tunkuɗe dukkanin bala'o'i da.